Sunana Hadiza Ibrahim. Ƙungiyar kuma da muke yi ita ce Global Shapers Community. Ita Global Shapers Community wata ƙungiya ce ta matasa da World Economic Forum ta duniya da take headquarters a Geneva ta ƙirƙira. Ta ƙirƙiri wannan Global Shapers Community ne don ta ga matasa su ne fiye da rabin al'umma duk duniya. Kuma ta ga aiki da matasan nan shine za a samu ci gaba a rayuwa a ko'ina. Ita Global Shapers Community akwai su ko'ina duk duniya. Muna nan a kowane babban ƙasa, babban gari a ƙasa. Muna nan. Yanzu akwai guda biyar a Nigeria, da Kano, da Abuja, da Lagos, da Port Harcourt, da Calabar.
To, shekaru 2 kenan da kafa wannan ƙungiya a Kano. Muna cikin ta uku yanzu. Gaskiya mun samu nasarori da dama wanda duk wani project da muka saka a gaba, alhamdulillahi, fiye da kashi 70 cikin 100 mun cimma nasara. Project kamar guidance and counseling da muke yi na makaranta, boreholes da muke yi a ƙauyuka, da dai sauransu. Wasu ma ni gaskiya sun kwanta min, na ɗan manta su saboda
yawansu.
Book donation.
Mun yi donating littattafai.
Yawa, blood drive.
Littattafai sun kusan 200 da muka ba wa makarantar gwamnati ta Taraunin Kudu. Mun haɗa blood drive na ba da jini saboda muna so mu wayar da kan al'umma akan mahimmancin ba da jini da amfanin shi.
Akwai prison, mutane da muka fitar daga prison wanda laifinsu bai taka kara ya karya ba. Mun abun nan, mun je mun fitar da su dai daga cikin wannan hali da suke ciki, an biya kuɗin da ake buƙata su biya. Wanda zaka ga bashi ne ya ci, ba abun nan ba, amma an rufe shi sama da shekara 1, shekara 2. To duk wannan dai mun samu solution to wannan problems ɗin Allah Allah.
Gaskiya matsalolin da muke fuskanta a yanzu shine idan mun je waje mun ce mu ga mu sunanmu, mutane da yawa ba su san mu ba, ba su san aikin da muke ba. Wani zai ce bai taɓa jin mu ba. Kuma ka san halin mu na mutanen Najeriya da zan ce shine ba mu da yadda, ba a yadda da irin ƙungiyoyi haka ba, saboda an yi amfani da su kwanakin baya ana aikin 419. Saboda haka yanzu in mun je shine muke nuna wa mutane aikin da muke yi da ayyukan da za mu yi da yanda muka yi ciwo cin nasara a dai ayyuka.
Kuma wata matsala shine mu we are non profit making organization. Ba ma aiki don mu samu kuɗi, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ba a ba mu kuɗi, ba wanda yake ba mu kuɗi. In fact, wasu ayyukan ma, duk ayyukan da muka yi na baya, zaka ga mu ne muke financing wannan abubuwan da kanmu. Ba wajen wani, ba a yadda ma daga can World Economic Forum mu je wajen wani mu ce za mu karɓi kuɗi ko za mu yi wani aiki ba. A'a, wannan baya cikin tsarin mu. To shi ma kaga wannan wani major challenge ne na yadda za mu yi sourcing kuɗi idan za mu yi wani project wanda yake is capital intensive. Dole sai ana yi ana haɗa kafa da manyan kamfanonuwa, maybe CSR ɗinsu ko wani abu. To a nan wajen shi ma wani ƙalubale ne wanda za a yi ta yawo da hankalinka wajen aiwatar da wani aiki.
Mu matasa mu san yadda za mu yi mu taimaka wa kanmu.
Banda kuma wai matasa ma mu taimaka, banda mu karan kanmu mu taimaka wa kanmu, shi kan shi ya community ɗinmu inda muke zaune, tunda I don't know, motto ɗin shi World Economic Forum shine changing the state of the world. So ta yaya za ka canja maybe ko tunani, ba tunani ba, yanayi na inda kake zaune, ta yaya za ka canja yanayin zamantakewa ko yanayin rayuwa na inda kake zaune? Kaga yanzu yanayin rayuwa na Kano ya bambanta da na Abuja, ya bambanta da na birnin London. So wanda yake London as a global shaper, abin da zai iya canja yanayin rayuwa na can daban yake da na nan wajen. So mu babban burinmu shine ko yaya aka matsa gaba akan wani abu da muke ganin matsala ne, ko yaya aka matsa gaba, at least an matsa gaba. So dama shine kawai maganar mu cimma buri akan abin da
To ƙungiya dai ba ma ta ƙasa ba ce ba, ƙungiya ce ta duniya gaba ɗaya. Muna da, kamar yadda na faɗa ɗazu, akwai hubs muke kiran kanmu, kamar mu Kano hub ne, akwai Abuja hub, akwai London hub, akwai New York hub. Duk wani ƙasa a duniya Akwai Global Shapers a ciki. Ƙasashe biyu ne kawai babu Global Shapers, su ne da Syria saboda yaƙi da North Korea. Saboda haka ƙungiya ce ta duk duniya, kuma sau ɗaya a shekara ana ɗunguma a zaɓi mutum, kowane mutum guda ɗaya daga kowane hub, a haɗu a yi meeting akan yadda za a ci gaba da ƙungiya, ayyukan da za a dinga yi da za su taimaka al'umma. Kaga matsala, kamar yadda ya faɗa, matsalar da ke damun mutumin Kano ba ɗaya ba ce ba da matsalar da ke damun mutumin Jidda. Saboda haka kowa yana gyara project ɗin shi ne daidai yadda zai iya. Shi ita kuma ƙungiya ta matasa ce, tana tsakanin members ɗin ƙungiya suna tsakanin shekaru 20 zuwa 29 kafin mutum ya iya shiga. Kowane iyakacinta kenan. In ka shiga a shekara 29, za ka kai zuwa kuma ƙarƙarin mutum shekara 5. So kaga in ka shiga a shekara 29, za ka fita a 34 kenan. Ƙungiya ce ta matasa, kuma suna so su riƙe wannan policy ɗin nasu na matasa ne kawai a ƙungiya, ba kowa da kowa ba. Kaga mu kuma yanda kamar a ce matashi a nan da matashi a ko birnin London, challenges ɗin da suke fuskanta ba ɗaya ba ne ba. Mu nan watakil kamar yadda muka gama tattauna, samun sana'a, samun aiki, su wannan ba matsalar su ba ce ba. Saboda haka kowane ƙungiya na samun yadda zai na daidaita projects ɗin shi according to yadda garin su yake. Akwai mataki, akwai limit na number of members na a kowane hub. Minimum shine mutum 20, maximum mutum 50. Kuma kowane shekara hub na budewa su recruitment. Mutane za ana bazawa a su dandalin Twitter, su Facebook, ko ina a baza, ko ta email ne mutane su yi applying. In kana so ka yi, akwai website da za ka je ka danna ka yi applying. Idan ka yi applying shine za a duba a gani idan za su iya ɗaukan ka, in akwai space, ko ka cancanta, ko duk dai abubuwan da ake buƙata, in kana da su sai a neme ka a ɗauke ka.
Kuma za ka iya zama member ta wannan ƙungiya sai ya zama na cewa kana da abin yi, kana da aikin yi, kai jajirtacce ne akan abin da kake yi, kana da wani tunani na ko maybe harkar zama da kafarka wanda muka tattauna, entrepreneurship, da kuma ya zama na cewa kana tunani yadda ya kamata a ce matasa na duk duniya suna yi, saboda akan hada Global Shapers, akan yi events a ko'ina a duniya wanda matasa sukan haɗu a waje ɗaya su sharing ideas a ga meye matsalolin duniya, wanda ba wai a yanzu a kawo solution to wannan problem ɗin ba, maybe a gaba.